Wannan shine ake cewa da gani babu tambaya.
Eh, wannan.
Meku ya ɗan taɓo kaɗan daga cikin basirin da Allah ya masa da baiwar da Allah ya masa. Ya yi kiɗa nan take, ni ma da kasada a karaɗa sai na ɗauko kalangu, ni ma na yi nan take. To ko a nan na tabbata masu kallo wa'yansu da dama sun ji kamar su rausa, ko ma in ce wasu a bayan fage sun rausa.
Gaskiya.
To wannan dama shiri nawa na a karaɗa yana yi ne don nishaɗantar da masu bibiyar waƙoƙin Kannywood da kuma fina-finan Kannywood da kaɗe-kaɗen Kannywood. To shi ya sa na zo muku ainihin wani ɓangare daga cikin ainihin gindin maganin. To Mekwi Production, yan kallo suna godiya. Kuma wani saƙo za ka aika ga yara makaɗa da suke tasowa irin ƙanƙasar da kuka yi? Wani shawara za ka ba su ko nasiha, da kuma wanda suke sha'awar wannan harkar suke so su ma su shigo cikin masana'anta, kuma wani mataki ya kai ku ga wannan na samun nasara?
To, a shawarar da zan ba masu shirin shiga ko masu ƙoƙarin su zama wani abu a ciki, abu na farko da mutum zai fara riƙewa, haƙuri.
Gaskiya ne, shine matakin nasara.
Haƙuri. Yawwa, sai ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana.
Masha Allah.
Wayannan abubuwa guda uku su ne matakin nasara, wanda mu kanmu da muka ɗan jima a ciki, aƙalla shekaru da yawa, To alhamdulillah, wannan matakin shi ya kama har wannan lokacin muka kai, kuma ake tafiya da mu har yanzu.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Haƙuri, juriya, Gaskiya, amana.
Amana. Da Wannan shine mutum.
Ka riƙe wayannan, Allah ya yarda ka gama. Su kuma masu ƙoƙarin su sai su ƙoƙari, kuma ka dage, ka jajirce.
Su yadda sana'a suke.
Yauwa, ka yadda sana'a kake yi, wannan abu ne da ka ɗauko shi shine sana'a ka, to ka riƙe shi hannu biyu za ka samu haske amfani a cikin, insha Allah.
Alhamdulillah, yara na baya, kun dai ji saƙon ainihin Mekwi Production, wanda dai sake tuna masa ainihin cikakken sunan, duk da dai wannan shine sunan da ya fice aka yi sani a duniya.
Yawa, Amma dai asalin suna na ne kan Muhammad Sani Uba.
Kun ji daga bakin Muhammad Sani Uba, wanda duniya ta fi sani da Mekwi Production. To Mekwi Production, wai bayan kiɗa akwai wata sana'a da kake jaraba a masana'antar, koko bayan kiɗa akwai waƙa? Dan na ga wasu sakan akan ce raba murhu uku mai wuyar ture.
Eh, gaskiya akwai wasu abubuwan ba.
To alhamdulillah, kamar su ne da
Dan bayan kiɗa da nake yi a wannan harkar masana'anta, duk irin wayannan kayan da kaga muna amfani da su.
Eh, waɗannan su ko kwamfuta, waye, keyboard da piano ma na wanda ba Hausawa suke gane.
Duk ina sai da su.
To alhamdulillah.
Inda yanzu a ofis ina can ka shiga zaka gan su, ga su nan.
Eh, su na fara matararwa. To sai na tunanin tun da gashi a firar nama har kayi bayanin akwai yara da suke ƙarƙashin ka, wanda ni da ban ma san cewa daga ƙarƙashin Mekwi Production suka fita. To sai na zo kuma na sake ganin wa'yansu, sai nake tunanin wa'annan kayan kila wani raba shi za a yi, wani garuruwan ne za a je a buɗe, ashe duk na sayarwa ne su.
Muna kawo su sababbi da saka duk abin da mutum yake so.
Alhamdulillah.
Muna sai da su. Dai ta kanta waƙa ita ma mukan ɗan taɓa ta nishaɗi.
Alhamdulillah.
Saboda dama tun farko ma an ikon Allah waƙa ce mu ta kawo mu.
Haka ne.
Sai kuma
abin ya juye, sai shi ya juye da muji.
Yawa, sai muka shi yasa muka nishaɗi muna taɓa.
Eh, Eh, ashe a nan abin da nasibin yake. Haka ne. To dama ita farfajiyar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda hikima ga mai rabo, kuma akwai wanda sukan zo da niyyar acting koko fitowa a cikin fina-finan Hausa koko zama jarumai. Idan suka zo suka ga yanda harkar ba yanda suke ɗaukanta a waje ba, sukan dama kama reshi, masu wayo kenan. Wani zaka ga ya zo da niyyar zama jarumi ne, ya sai ya ga abin ashe kafin a kai ga wannan matakin ana jima, sai ya zama mai ɗaukan yaron mai ba da kawa, to kayan da ake sa a fina-finai, ko ya zama yaron mai sa makeup kenan, mai yin kwalliya, ko ya zama yaron cameraman, ko ya zama yaron samun mai ɗaukan sauti, ka gane, ko ya zama irin yaron studio, wanda a nan ma tana shi ya shigo cikin masana'antar, kuma a nan zai san waɗansu mutanen da da suka yi masa nisa. Kamar jarumai za su zo za a yi musu waƙoƙin da za su hau na cikin fina-finan su, kamar producer wani da sauransu.
Za a san Gaskiya.
Ita gaba ce. Sai Allah ya sa kai ma Mekwi Production ka kasance a cikin irin waɗannan masu talent ɗin.
Gaskiya ne.
Ga abin da na zo, to amma tunda ban zo ga haka ba, bar da kiɗan haka, sai kuma ya zamana ba a manta da wancan layin da aka zo domin sa.
Gaskiya ne.
To Mekwi Production, wannan shiri namu na akaraɗa da ni kaina a karaɗan, Ina ma godiya kuma ina fatan alkhairi da har aka saurare ni aka kuma bani haɗin kai. Allah ya ƙara basira.
Amin.
Allah ya ƙara jagoranci.
Amin.
To na gode.
Ina godiya.
Yau a kara ɗa.
Ai wanda ake cewa akwai mabuɗi, akwai marufi.
Eh, to madafin shine meye madafin?
Eh, a kaɗan cashe mana.
To ai ni to shi To ni da zan yi daban.
Tsaya da wani kiɗa.
Yawwa. To gaskiya Mekwi Production, na gode, Allah ya ƙara basira. Kuma sai gashi ashe abin wannan shine ake cewa jiki. Na ji waƙan ma gashi na har an shigo har a kara ɗaya samuwa.
Wannan haka.
To Allah ya ƙara basira.
Allahumma.
Yan kallo, Mekwi Production yana mika saƙon gaisuwa a gare ku kuma yana muku fatan alheri.
To Allah ya ba mu alkhairi, Allah ya sada mu da alkhairi.
Amin amin. To mun gode, Mekwi Production.
Masha Allah.